Idan na ga dama ko 'yar gidan Fir'auna zan aura, cewar G-Fresh ga matarsa. Sadiya Haruna na shan tsokana kan mutuwar aurenta. To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material ya bayyana wa matarsa cewa idan ya ga dama fa ko 'yar gidan Fir'auna zai aura, kuma babu uban da ya isa ya hana shi, domin ko da kuɗinsa a boronsa. Lallai wannan abun da yake faruwa a gidan G-Fresh ba ya fara tayarwa da mutane hankali, ganin yadda ya suburbuɗa wa matarsa suburbuɗa a bidiyon da muka kawo muku ɗazu. To amma a halin yanzu fa abubuwa sun ƙi daɗi, ganin yadda yake gaya mata baƙaƙen maganganu kuma suka zo social media suna wallafawa, wanda hakan ne fa kwata-kwata bai dace ba. Inda mutane da dama suka yi alwade da wannan shiri, sannan kuma aka nemi G-Fresh ɗin da ya daina aikata wannan abu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Maganganun da suke wani yana ci uwarsu, wallahi la'ada waje. Ni ba na faɗa, ni ba na faɗa, ni ba na faɗa. Aure in na ga dama, kina ji, duk wacce nake son in aura zan aura. Ko 'yar gidan Fir'auna nake so in aura, wallahi zan aura. Ko 'yar gidan Fir'auna nake so in aura da uwar kuɗi na, wallahi zan aura. Yauwa, ni ba za wannan kishi ne ko me wannan? Me kika rasa in the first? A'a, dan Allah, me kika rasa? Me kika rasa a rayuwarki? Ba na zagi a social media, amma da na ce gutsun uwarku, kuma duk wacce ta ƙara shishige wa matata, wallahi zan ci uwarta la'ada waje. Wallahi ina gaya muku, zan da ko wasu matan ministers din Abuja, na rantse muku da Allah ba su samu ba. Ministers, ina gaya muku wannan maganan, wallahi ba su samu gatan da ta samu a nan Abuja ba. Dawowa ta kenan. Sau daga Kaduna. To, matata na ciki. Bidiyon nan ina son yi shi ne saboda matan da suka dinga zuga matata daga shekaran jiya zuwa yau. Farko ma dai sai ta daina social media, shine abu na farko. Matata dole ta daina social media. Abin da ya sa na bar matata take social media ba kishi ba, rashin kishi ba, ba wani abu. Abin da ya sa na bar matata take social media saboda inuwar ɗaukaka ta za ta sa ita ma ta samu wani abu da za ta mallaki wasu abubuwa manya-manya a rayuwarta. Kuma already duk komai da nake tana da percentage ɗinta, ina bata, na bata dama. Yanda daman da na bata a nan da yanda na ajiye ta da ko wasu matan ministers ɗin Abuja, na rantse muku da Allah ba su samu ba. Ministers, ina gaya muku wannan maganan, wallahi ba su samu gatan da ta samu a nan Abuja ba. Dawowa ta kenan. So na ga yanzu da kaman social media take so ta yi amfani, amma kuma saboda wasu ziga da wasu mata tsofin karuwai da ta sani, saboda dalili na kuma ta san su. So saboda waɗannan matan ne nake musu warning, nake musu warning. Ba na zagi a social media, amma da na ce gutsun uwarku, kuma duk wacce ta ƙara shishige wa matata, wallahi zan ci uwarta la'ada waje. Wallahi ina gaya muku, zan kafe ta in ci ubanta, saboda duk na san su. Duk waɗanda suka ziga ta nan, suke ziga ta, suke ɗora ta akan mace a bar shi. A ni na yi laifi, na yi kuskure, na yi bidiyo da tsohuwar ex wife ɗita na ɗora. Is that what abin da zai sa ita ma ta zo ta kafe ta fara bidiyoyi? Is that what zai sa ta tana matan aure? In banda ita ma, ni fa da na sa ki a social media, ban sa ki dan ni na sa ki ne saboda kada wata ta goma shi ta wuce ki. So nake ki zama babban mace, ki zama kina yin yanda kowai bace babban mace take a Najeriya. Allah ya bani ɗaukakan da a ce na bar account daga lokacin da aka ɗaura auren mu zuwa yanzu, da a ce account na bakki kin fara TikTok daga sanda aka yi auren mu zuwa yanzu, da yanzu followers ɗinki sun getting to 1 million. Original account kenan, mai one original followers. To da na hana ki yin TikTok, na hana ki ne, kina ji na aiko wannan saƙon saboda bidiyon da kika yi ne da kuma matan da suka je suna wannan maganganun da suke wani yana ci uwarsu, wallahi la'ada waje. Ni ba na faɗa, ni ba na faɗa, ni ba na faɗa. Aure in na ga dama, kina ji, duk wacce nake son in aura zan aura. Ko 'yar gidan Fir'auna nake so in aura, wallahi zan aura. Ko 'yar gidan Fir'auna nake so in aura da uwar kuɗi na, wallahi zan aura. Yauwa, ni ba za wannan kishi ne ko me wannan? Me kika rasa in the first? A'a, dan Allah, me kika rasa? Me kika rasa a rayuwarki?
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Sadiya Haruna na shan tsokana kan mutuwar aurenta.
Sai da Sadiya Haruna dai na jin jiki da kuma tsokana ganin yadda ake ta mata zagi da kuma cin mutunci da tsokana saboda aurenta ya mutu. Lallai Sadiya Haruna dai na ganin bala'i da kuma balbali ganin yadda waɗannan abubuwa suka ƙi mata daɗi. A halin yanzu fa abubuwa sun jujjuye. Ita dai Sadiya Haruna kowa ya san cewa ba ta zaman aure, inda a halin yanzu ake raɗe raɗin cewa ta yi aure ya fi bakwai, inda ake ta maganganu da sauransu kan cewa Sadiya Haruna ba ta mutunta aure, shi sa Allah ya nuna mata matsayinta tun ba a je ko ina ba. To a halin yanzu dai su Daddy Lola da sauran 'yan TikTok su ne suka sako ta a gaba, inda ake ta tsokananta, ake yin comedy bayan comedy ganin yadda za a cusa mata baƙin ciki. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Hello. Anti Babba, wallahi yau ban yi bacci ba tun da safe. Ke ma kin tashi kin ga abin da ya faru ko? Wallahi zancen cikin nan fa bai yiwu ba, bai yadda ina da ciki ba. Allah bai yadda ina da ciki ba. Da na ce kun na ce na yi ciki zai sa shi ya dawo, bai yadda ba. Kin ga yanzu gashi ya tona min asiri, ni kamar ni zai tona min asiri. Yau ban yi bacci ba tun jiya, na kwana ba bacci, ban yi bacci ba. Na sha codeine kwalba shida, na sha Rohypnol kwali uku. Yau ina zuwa, Anti Babba, ana kira na, ana kira na, ana kira na, ina zuwa. Hello, ki sauri ki kawo min codeine din ya ƙare. Eh, sai ki bi wurin Ahmadu Maye ki ce ya baki Rohypnol wrap guda biyu, ya baki dizi. Eh, ku bi ku karɓa min da loud din, za mu haɗa shi a shisha mu sha. Duk ki haɗa mun yanzu ina san ni sai ya tona ma asiri a duniya. Ki bari kin dawo za mu yi magana. Ki haɗu ki bi Sabon Gari ki karɓa mun kwalba uku, duk zan haɗa. Shikenan, ina kan waya, bari zan kira ki. Hello, Anti Babba. Na yi aika ne dama. Na me, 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 the whole me. Auntie mai infection, infectious mama, na in this person go. Ni ne zai tona ma asiri a cikin mutane. Anti Babba, yaushe ciki zai zauna? Na so riƙe shi da ciki, cikin yaki ya shiga infect. Kin manta ina da chronic infection. Yaushe ciki zai zo? Wannan tumbin ko ina ko fibroid ne ko giya ne cikin, ban sani ba. Ni zan nuna mishi na cika. Zan nuna na me touch, he go know. He say sani, he go know. He touch me, me. Anti Babba, zan kira ki, kaina kamar zai fashe. Yau ba zan iya ba ba, ba zan iya ba. Kaina kamar zai fashe. Wayyo Allah na. Jama'a ku taimake ni. Jama'a ku zo ku taimake. Bari na sha codeine. Ah! Wayyo.
Kan biya uba in ji yara. Wai ni me muna me yasa in ana wannan zazzafan update din babu mai tagging ɗina ne? Wai laifin me na muku? Tuntuni ina kwance. Kai jama'a, sai yanzu da safiya Allah nan da dumi sa na ga labari dumu-dumu alheri. In tura ta kai bango. Ashe wannan bawan Allah Best Choice ya fito ya ɓaraye magana. Wannan episode ɗin shine kura ta tsinke, mai kare ya kama karensa kawai.
Kura ta tsinke, mai kare ya kama karensa kawai.
Mu ji wannan waƙa tare da ku.
In ya ce a'a, lalle karen zai sha wahala.
Ƙalubale gare ku masu maza akan TikTok. Sayyadar mu na sa mata suna ya bi ta har lahira, sayyadar 'yan iska ba tunda an ce mu ne 'yan iska. Eh, sayyadar mu ba uwar ɗakin mu ta fito ta kwance. Wallahi duk mai miji yi mishi ram, in ba haka ba yanzu a yi baki. Kun san abin gwalgare ta. Tana fitowa za a samu mai tsautsayin da zai shige. Shi dai wannan bawan Allah rabon a gazal manurin sace.
Te trending, te trending, te trending. Allah sarki, bawon Allah, haka bani tausayi. Tsautsayi wai zagin mahaifa, tsautsayi wai faɗa da mai gari ran sallah. Eh, ashe ana cikin alheri dumu dumu, ni mai muna ba mai tagin ɗina. Ashe ahe wannan lamari ahe haka ya faru. Kai jama'a, ba idda, kusa ita dama ba ta idda. In an yi magana ta ce sayyadar manzo Allah shi isar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wallahi sai an yi miki shari'a da shi. Ki gama iskancin ki, ke ba kya laifi, wanke laifi ce ke, ba kya laifi, masumiya ce ke. Yan TikTok da an yi magana za su ce ai hassada ake miki. To ina kudan yake bare romansa? Ni ba zan fa fasa shiga lamarin ki ba. Lokacin ina bala'in yanki saboda tsananin ƙaunar da nake miki, ni fans ɗinki ce lokacin na rantse.